Android can, Apple can't, wato abubuwan da wayan Android zai iya yi wanda wayan iPhone ba zai iya yi ba. Mu je zuwa. Na farko, duk yanda inda abun ɗaukar hoto, wato shutter button yake, akwai lokacin da za ka kawai is inconvenient ka riƙe shi. Ma'ana dai za ka iya juya wayan ko kuma kana amfani da wani ɓangare ne, sai ga yatsanka ba zai iya isowa inda kake so ka danna ka ɗauki hoton ba. In ka ce za ka yi amfani da volume button ko kuma ka yi amfani da camera control button, za ka ga wani lokaci hannunka yana girgiza saboda sai ka danna ne, wanda hakan zai iya sa hotonka ya fito wani iri. Amma ko kun san cewa a Samsung akwai shutter button? Wannan shutter button ɗin za ka iya kai shi ko ina da kake so a jikin screen idan har kana cikin camera app. Wanda haka ne zai saka ka iya ajiye shi a inda yatsanka zai iya isowa saboda ka ɗauki hoto ba tare da ka girgiza ko wani abu ba. Abu na biyu kuma shine Samsung suna iya amfani da application guda biyu a lokaci guda ɗaya, wanda aka fi sani shi da split screen, wanda ban san dalilin da yasa har yanzu iPhone suka yin wannan abun ba. Akwai lokacin da zai iya yiwuwa ina research ko ina kallon bidiyon YouTube ne, sannan kuma ina jotting nashi a app na wannan note, ko kuma ina kallon abu ina rubuta shi, ko kuma ina kallon abu ina recording, ko wani abu dai haka wanda zai haɗa application guda biyu a lokaci ɗaya. Amma fa na Apple ba zai yi ka yi hakan ba. Abu na uku wanda kuma ya fi bani haushi shine Apple keyboard bai da 1 2 3, wato bai da numerals a jikin keyboard nashi. Idan kana so ka danna 1, sai ka je ka danna inda 1 2 3 yake, ka danna 1 kafin ka ƙara komawa. To kai misali a ce yanzu misali kana yin typing da wuri-wuri ne, ya kake tunani haka zai kasance? A keyboard na Samsung zaka iya ganin alphabet keys, sannan kuma zaka iya ganin numeric keys, wato zaka iya ganin ABCD da 1 2 3, wanda kuma zaka iya danna kowanne a lokaci ɗaya ba tare da sai ka wani sha wahala ba. Ban san me yasa kamfanin Apple yake son bawa masu aiki da shi wahala ba. Ko da yake sun kasa gane cewa wahala suke sha saboda ba su taɓa canja wayansu sun koma wani wayan sun gwada ba tukunna. To mu yi misali, idan kana so ka danna at, ko kana so ka danna question mark ko exclamation mark, ko ɗaya daga cikin characters da ake amfani da shi a yau da kullum. Abu ne da ake yawanci amfani da shi amma ba za ka iya ganin shi ba. Saɓanin mu a keyboard na Samsung, za ka danna ka riƙe ne, za ka iya ganin ya baka second function kamar da yadda keyboard na computer yake. Amma fa na Apple sai ka je ka danna 1 2 3, sannan sai ka danna character keys, sannan a can ne za ka kalli character. Ba san me yasa kuke son ba wa mutane wahala ba wallahi. Abu na gaba kuma shine idan ka saita alarm. Idan ka saita alarm a Android, za ga ya nuna maka lokacin da ya saura kafin wancan alarm ɗin ya buga. Amma ka san idan ka saita a iPhone, sai dai kai ne ka yi lissafi yaushe ne a wannan alarm ɗin zai buga. Misali, a lokacin azumi ka tashi ƙarfe 2 ka yi nafilan dare ko wani abu, kana so kwanta ka tashi ƙarfe 4, sai ka saita, zai nuna maka cewa saura awa 1 da minti 34 wannan alarm ya buga. Za ka ce a ina da baccin awa 1, bari in yi baccin awa 1 kafin nan. Amma Apple ban ka saita, sai dai ka haƙuri ka jira ya buga ko kuma ka yi calculating da kanka, amma shi bai taɓa gaya maka lokacin da ya saura kafin wannan alarm ɗin ya buga ba. Na gaba kuma shine PIP mode, wato picture in picture. Akwai lokacin da kana cikin wani website, misali kana cikin Temu, AliExpress ko Jumia ne, kana so ka siya wani abu, sai ka gan shi in dollar, sai ka ce bari ka yi conversion nashi nawa zai kama in naira. A iPhone sai ka fita daga wancan application ɗin ka koma calculator sannan ka ƙara komawa. Amma a Samsung kuma za ka iya jan wannan edge panel da yake gefe, sannan kuma ka nemi application ɗin, ka buɗe application ɗin ƙarami ba tare da ka bar wancan application ɗayan ba, ka yi calculating naka sannan ka ƙara kulle application ɗin. Ko kuma kana kallon YouTube ko kana MX Player, sai ka fita, za ka ga shi ƙarami a gefen screen naka, bare hana ka abin da kake so ka yi ba, tunda ba jimawa za ka yi a wurin ba, sai ƙara komawa asalin abin da kake yi. Duk yadda za ka ma mai aiki da iPhone bayani, ba zai taɓa ganewa ba, bai san daɗin shi ba saboda bai gwada ba. Idan nace zan ƙirgo su za mu yi yamma a nan gurin, amma kuma zan gaya muku na ƙarshe wanda shine cycle to search. Ku ba ku san daɗin cycle to search ba. A ce na ga abu a gaban screen nawa, na danna home button na riƙe kawai, zan iya cycling na abun sai ya gaya min details nashi, ya gaya min inda zan samu, ya gaya min sunan abun ma da dai sauransu. Misali na kalli wani waya a Instagram ne, sai in yi cycle to search sai ya gaya min sunan wayan. Ko misali na kalli wani jaka da nake so in siya, zai kai ni inda zan siya. Ko misali na kalli wani abu an rubuta da yaren Korea, sai ya min fassaran shi. Ko ina jin wani waƙa, sai ya nema min wakan ko wani abu. Dukkan wannan zaka iya yi ba tare da ka bar application da kake ciki ba. Oh, masu iPhone ai. Amma da Allah ina so masu aiki da iPhone su gaya min wani feature guda ɗaya da ake samu a iPhone ba a samu a Android. Bar wasa.